Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Yau na zo muku da wani sabon albishir. Wa zai iya canka? Wa zai iya cankar yau labarin wa za mu karanta? Kai! Gaskiya ko na ba ku gari ba za ku iya cankowa ba. Don wannan karan, labarin namiji muka ɗauko. Yee! To, wannan karan dai za mu karanta labarin namiji. Ina fatan za ku tattaro ku tattaro ku zo mu haɗu mu ji ya yanayin rubutun maza yake. Sai karanta littattafan mata muke, muna ta karanta littattafan mata. To, wannan karan ga mu da littafin Kamala Mina mai suna Matar Mijina. Ku zo mu tattari mu ji mai Kamala ya ƙunsa a cikin wannan labari na Matar Mijina. Kuma ina son mu tsaya tsayi mu tantance rubutun mata da maza. Sai mun haɗu da ku a comment section. Bismillahi Rahmanir Rahim. Matar Mijina kashi na ɗaya. A hankali take taka kan ƙafafuwanta da wani irin yanayi mai tattare da nutsuwa. Zuciyarta take jin tana miƙa ta wani mataki mai tsayi, wanda yake ƙara buɗe zuciyarta da ruhinta zuwa wani ɓangare mai ɗauke da damuwa. Ƙara damƙe fayil ɗin da ke hannunta ta yi, idanuwanta na limshewa a hankali, har ta ƙarasa sakowa daga benen da take jinsa kamar tana saman gajimare ne. Nusi, kunnuwanta suka amsa sautin murya da ta ji an yi amfani da ita wajen furta sunan nata, wanda mutum ɗaya ne a filin duniyar ne yake kiranta da wannan sunan. Numfashi ta ja mai cike da ƙwalla kafin ta tsaya cak da tafiyar da take. Tana ɗago daradaran idanuwanta da suka kaɗa kaɗan, ta sauke su a saitin da ta ji sautin ya taso. Jingine yake jikin motarsa, ƙirar Benz mai launin ja. Sai faman ɗaukar idanu take. Jikinsa sanye da ƙananan kaya da suka yi matuƙar amsar tsarin halittarsa na ɗa namiji. Kau da kai tai, ba ta so ya fahimci halin da take ciki. Ba ta so ya gane a wani mataki take na damuwa. A daidai wannan lokacin, murmushi take so ta yi koyaya ne, ya wanzu a fuskarta. So take ta yi abin da zai wanzar da fararen haƙwaranta waje ya gani. Ba ta so ya ji wani iri a ransa. Ta fi ƙaunar ta ajiye wannan damuwa a zuciyarta ita kaɗai, ta magance ta ba tare da ya Jamal ya sani ba. Nusi, ya sake faɗi da wata irin murya mai sauti da mamakin yanayin da ya ganta a ciki. Takunsa take ji yana kusanto ta. Takun da take ji har cikin zuciyarta yana haifar mata da wani irin yanayi. Tsayawa ta yi cak, tana kokawa da numfashinta da take jin yana sama da ƙasa, kamar zai fice daga gangar jikinta. Ƙamshin turarensa na Darkwood take jin yana dukan ƙofofin hancinta, yana ƙara narka mata da duk wata gaba ta jikinta. Numfashinsa take jin yana ajewa a hankali da yanayin da ba za ta iya cewa gashi ba. Rintse idanunta tai tana buɗe su lokaci guda, kafin ta ɗago idanunta. Bayan ta yi kokawa da zuciyarta, ta wanzar da wani wahalallen murmushi, gami da bayyana da rantsatsiyar wushiryarta da ke tsakanin fararen haƙwaranta masu ƙyalli da ban sha'awa. Ta furta cikin wani irin sauti, kafin ta ɗaga ɗan yatsanta guda ta saka a cikin baki tana cizawa. So take duk wani gaza da rashin dauriya da zuciyarta take ƙoƙarin kawo mata ya tsaya a ɗan yatsan hannunta. Ciza shi take yi sosai, sosai take jin zafi, amma hakan sai ya mata daɗi akan ta bayyana damuwarta ga ya Jamal. Yaushe ka dawo? Ta furta tana ƙara matse damuwarta a wani sashi na zuciyarta, wanda ta yi ƙoƙarin ƙwato shi ta dasa masa jarumtar dole. Bai amsa ba, illa idanunsa da yake watsa a kanta. Sosai take jin kallon da yake mata yana taɓa mata zuciya. Sosai take jin yana haifar mata da wani irin kasala da ke ƙoƙarin karya mata duk wata jarumta da ta yi ƙoƙarin dasa wa kanta. Gefe guda ta mai da kanta tana kallon tsarin fulawoyin da ke jere ras cikin kamfanin. Zuciyarta na ƙara matsewa da abin da ya faru da ita. A daidai wannan lokacin zuciyarta take jin tana wani ɗaci-ɗaci har saman leɓenta. Nusi, me ke damun ki haka? Ya faɗi yana harɗe murɗaɗɗen hannayensa akan faffaɗan ƙirjinsa mai cike da zati da tsarin halittar cikakken ɗa namiji. Bata amsa shi ba, illa ƙara damƙe fayil ɗin da ta yi. Kafin ta ɗago idanuwanta wanda suka ƙara tona asirin halin da take ciki. Leɓenta ta shiga motsawa. Magana take so ta furta ko da kalma ɗaya ce, amma yadda zuciyarta take bugawa duk ta karya mata jarumtarta. Bin leɓen nata yake da kallo, wanda suka wadatu sosai da taushi. Ga pink ɗin jan baki da ta zizara ya ƙara ƙawata leɓen nata sosai. Yi magana mana Nusi, ya faɗi yana ƙara kusanto ta. Hannunta ya kamo wanda ta damƙe jakarta da ke rataye a kafaɗar ta gam. Ya haɗa da nashi yana murzawa. Hakan ya sa ta rintsa idanu, kafin da sauri ta ƙwace hannun nata, tana matsa baya kaɗan, a zuciyarta tana furta astaghfirullah wa atubu ilai.
Ya Jamal, da sauri ya sa ɗan yatsansa a kan leɓensa masu duhu kaɗan yana furta shh. Ɗan murmushi ta yi a fuskarta don ta san abin da yake nufi. Da haka ta ɗago da idanuwanta ta sauke su a saitinsa. Tana yatsa na fuska kamar ƙaramar yarinya mai shirin ɓallewa da rigima. In fa ya Jamal, hakan bai dace a gare mu ba. Yatsa na fuska ye kafin ya ɗaga kafaɗinsa alamun ko a jikinsa, sannan ya mata nuni da motarsa. A hankali ta shiga taka tana dosan motar tashi. A hankali take jin yadda idanuwansa ke kanta, suna ƙara narkan mata da gajiyayyen jikinta. Ba ta son irin kallon da yake mata, ba ta so sam. Sosai yake haifar mata da wani yanayi a jikinta. Ta san tuhuma ce yake mata da wancan kallon. Ta sani kuma idan har ba ta yi wasa ba, to tabbas komai zai iya faruwa da ita. Shi ya san salon da yake hukunta ta da shi, idan har yana son sanin abin da take ɓoyewa a bayan zuciyarta. Gaba za ki shiga mana, ya faɗi a saitin kunnenta na dama. San bata san ya iso dab da ita ba. Sautin muryarsa ce kawai ta tabbatar mata da haka. Zuciyarta ta duka kaɗan, da sauri ta saki handle ɗin ƙofar. Baya ta niyyar shiga, ta shiga ja da baya kamar mai tsoron sake taɓa mota. Matsawa ya sosai, ta zagaya ta ɗaya hannun da yake motar matuƙinta a dama yake. Binta yake da kallo yana karanta yanayinta. Sosai ya gane akwai abin da yake ɗawainiya da ita a cikin zuciyarta, amma take ɓoye masa. Sai da ya ga shigarta sannan shi ma ya buɗe ɓangarensa ya shiga ya zauna, gami da dafe stiyarin yana damƙe shi a cikin hannayensa. Kafin ya ja numfashi yana sauke idanuwansa a saitinta. Kanta a ƙasa, tana ta faman wasa da jakarta, gami da fayil ɗin da har lokacin bata sake shi daga riƙon da ta masa ba. Ba su ɗauke ki ba ne? Ya faɗa yana ƙure ta da idanuwansa. Bai so ta yi masa ƙarya, duk da ya san ba halinta ba ne. Amma a yanzu a daidai wannan lokacin, yana hango abubuwa biyu da suka wanzu a idanuwanta. Gaskiya da aka san hakan. Kuma yana hango aka san yarda da yake ƙoƙarin danne zuciyar tata. Ya Jamal mana, ta faɗi da alamun damuwa a muryarta. Ba ta so ta faɗa masa abin da ke damunta, sannan ba ta so ta yi masa ƙarya. Wadda ta tabbatar in ma ta yi sai ya gano, domin tana gano hakan a yanayin kallon da yake mata, wanda take jin sa yana kaiwa har zuciyarta. Rigima, rigima ki ce ba na so Nusi. Ki yi magana kawai, ba na son rigimar nan taki. Ya faɗi yana ƙara buɗe idanuwansa a kanta. Turo baki ta yi gaba tana mai cewa ni fa ba komai. Ban yarda ba. Ya tare ta da sauri da muryarsa da ke nuni da gaske yake. Gaba ɗaya cikin mota ya ɗau shiru. Waƙar Because of You ce kawai take tashi can ƙasa-ƙasa. Nusaiba ko sai sata kallon Jamal take ta gefen idanu. Tana jin yadda zuciya take shiga wani irin yanayi, musamman idan ta kalli yanayin fuskarsa. Leɓenta na motsi tana ta faman haɗe hannayenta waje ɗaya, ta shiga mutsu-mutsu kamar wata mara gaskiya. Ki zauna da kyau mana, ya faɗi ba tare da ya kalle ta ba, hankalinsa na kan tuƙin da yake. Rintsa idanu tai kafin ta saita kanta cikin ƙanƙanin lokaci. Ba ta son abin da zai ɓata ran Jamal sam. Ba ta so a ce daidai da sakan ɗaya ransa ya ɓaci a dalilinta. Tana ɗaukan hakan ne a matsayin butulci mafi girma a filin duniyan nan. Ka yi haƙuri, ta faɗi da rawar murya kamar mai son fashewa da kuka. Bai kalle ta ba sai numfashi da ya ja ya fesar ya daki stiyarin kaɗan. A daidai wannan lokaci ne kuma suka iso estate ɗin da ke unguwar Bosso Low Cost. A hankali ya rage gudun motar har suka isa saitin gidan nasu. Hon ya yi a jere, da sauri mai gadin ya zo ya buɗe musu, bayan ya leƙo ta ‘yar ƙaramar ƙofa ya ga su waye. Bayan sun shiga gidan Jamal ya yi fakin, ba tare da ya sake duban Nusaiba ba, wacce sai faman mutsu-mutsu take. Fitar min daga mota, ya faɗi ba tare da ya kalle ta ba. Shi kuma ya sauke kujerar mota zuwa baya ya kwanta idanuwansa a rufe. Dubansa ta da idanunta suka fara zub da hawaye. Ta shiga motsa leɓanta kafin lokaci guda sautin kukan nata ya fara fitowa kaɗan-kaɗan. Buɗe idanuwansa ya akanta kafin ya kau da kai. Baki ji abin da na ce miki ba ne? Ya za ki tsaya ki cika min kunne da kuka? Shin me ma aka yi miki? Ya faɗi da nuna fushi a muryarsa sosai. Girgiza kai ta shiga yi kafin lokaci guda ta ja numfashi. Ya Jamal, ka yi haƙuri, ba zan sake ba dan Allah. Ta ƙarashe muryarta da zuciyarta na ƙara karyewa da wani irin yanayi. Nusaiba mana, I say get out, ya faɗi da wata irin murya wacce ta amsa sauti a cikin motar baki ɗaya. Ita kanta Nusaibar ta firgita sosai. Idanuwanta a rintse, tana jin yadda zuciyarta ke matsewa da fashin da take ganin Jamal ɗin yayi a kanta. Ba za ta iya jurewa ba, ba za ta iya ganin Jamal na fushi da ita ba. Ko da na sakan ɗaya ne. Zuciyarta zafi take, zuciyarta ƙonewa take yi. Ji take kamar an watsa mata acid a cikinta. Na tuba ya Jamal, zan faɗa maka komai, don Allah kar kai fushi da ni. Oh my God. Na ce ki fice min a mota ko?
Bata san lokacin da hannunta ya kai saitin murfin motar ta buɗe ba. Kawai ganin ta tai akan kafafunta da suke ta faman kaɗuwa kamar za su watsar da ita ƙasa. Durƙusa tai tana tattare fayil ɗin hannunta da suka watse. Sannan ta ɗago tana duban Jamal da ya rintse idanunsa yana jin zuciyarsa na harbawa sosai. Wani irin yanayi yake ji na rashin daɗi. Bai san me yasa yi wa Nusaiba magana da murya mai sauti har haka ba. Abin da bai taɓa mata ba a tsawon shekaru masu dama. Amma yau rana ɗaya ya mata magana har ta firgita ta yi kuka. Ya zil jalal wal ikram. Abin da ya shiga furta kenan cikin zuciyarsa. Har zuwa lokacin idanuwansa a rufe suke, amma zuciyarsa tana hango masa yanayin da Nusaiba ke ciki. A daidai wannan lokacin, yana jin zuciyarsa na amsa sautin takalman da ke kafafunta. Sake tanke idanun shi yayi, yana jin yadda zuciyarsa ke ƙara miƙa shi wani mataki. Tana yanke masa hukunci akan abin da ya wa Nusaiba. A hankali ya shiga jan numfashi, kafin ya ɗago kansa yana saita inda zai hango ta. Tafiya take yi kamar mai tausayin ƙasa. Taku ɗaya biyu idan tai, sai ta tsaya ta juyo ta dubi motar tashi. Yanayin da ya hango fuskarta a ciki ya sa gaban shi bugawa. Da sauri ya miƙe ya zari mukulli, ya ɗauki wayarsa ya fice daga cikin mota ya rufe. Har da hannayensa ya a ƙirjinsa, yana saita idanuwansa a saitin ƙofar falon da Nusaiba ta ƙarasa shigewa. Numfashi ya ja kafin a hankali shi ma ya shiga taka da wani irin sanyi da zuciyarsa take haifarwa gangar jikinsa. Da sallama ta shiga cikin falon. Mami ce zaune, a gabanta kuma files ne duk ta yi ɗaiɗai da su. Sallamar da ta ji ne yasa ta ɗago fuskarta mai ɗauke da medical glass, ta sauke ganinta ga Nusaiba da ta yi tsaye a bakin ƙofa kamar wacce aka dasa. Sosai take dubanta, bakinta na amsa sallamar, kafin ta kauda kanta tana maida kan aikin da take. Zuciyarta na sanar da ita wannan halin Nusaiban, ba ta sanya za ta yi da ita ba. Yarinya gaba ɗaya ba a gane mata, kamar wacce aka halicci rayuwarta daban da sauran mutane. Idan ba za ki shigo ba ki fice mana daga falo, mama ta faɗi kanta a ƙasa. A daidai lokacin Jamal ya sawo kai, maganganun mamin suka shiga kunnensa. Rintsa idanu ya kafin ya ƙoƙarin yin sallama. Mami ta ɗago ta kalle shi da wani irin kallo na tuhuma. Sai da ka je kenan ko? Haɗe hannayensa ya waje ɗaya, alamun neman afuwa. Kafin ya dubi Nusaiba da ta yi tsaye kamar wacce aka dasa. Sai fama ajiyar zuciya take yi har zuwa lokacin idanunta da ƙwalla. Wuce mu je, Jamal ya faɗi can ƙasan maƙoshi. Ya ta kanta da take kusa da shi, bata ji shi da kyau ba. A hankali ta shiga taka kafafunta kan lallausan kilishin da ke malala a tsakar falon. Ji take kamar za ta zube a ƙasa. Kafafuwan nata take jin sun yi mata nauyi. Dan ji take kafafuwan nata suna lauye zuciyarta da ke kawo mata jarumta, tana taimakawa gangar jikinta. A haka ta zo kusa da mami. Dago kai ta dube ta. Ba dai kin ce kunnen ƙashi gare ki ba? Ga fili ga mai doki ai. Ki shirya yin sukuwa da turjiya. Mami mana, Jamal ya faɗi da sautin rarrashi a muryarsa. Dubansa tai kafin ta ɗauke kai tana ci gaba da abin da take yi. Nusaiba da ke ƙoƙarin zarcewa zuwa ɗakin ta Jamal ya kira. Ta tsaya cak da tafiyar da take. Bata so haka ba. Ta so ta isa ɗakinta ko ta samu sauƙin zuciyarta. Hawaye ne a fuskarta, kuma ba ta so Jamal ya gansu, ba ta so sam. Dawo ki zauna nan mana, ya faɗi da murya mai ɗauke da rarrashi. Ya san halin ƙanwata shi, abu kaɗan ne ke rikita mata zuciya, abu kaɗan ne zai hana ta sukuni. Ya lura kuma akwai jiƙaƙƙiya tsakaninsu da mami, ya san dole ta kasance cikin yanayi na damuwa sosai da sosai. Abin da shi kuma ya tsana kenan a filin duniyan nan, damuwar Nusaiba, baya so ko kaɗan. Ban san abin da ke damun Nusaiba ba, ban san me yasa take ƙoƙarin takura kanta ba. Gani take kamar bana son ta je Bukar Kutigi kamfani aiki ne. Gani take kamar bakin cikin aiki nake yi mata a can. Mami ta faɗa lokacin da ta shiga tattara files ɗinta. Ta maida gefe guda tana duban Jamal da ya zauna kusa da ita. A daidai lokacin Nusaiba ta jiyo zuciyarta na karyewa. Ɗauke ƙwallon idanunta ta yi. Ta dubi Jamal, sannan ta dubi Mami da fuskar ta ke a haɗe, alamun ranta a ɓace yake. Ta yi da na sanin ɗaukar ƙafafuwanta ta je BKC don yin aiki. Ta yi kaico, inda ta bi maganar Mami, da bata fuskanci matsalar da take ciki a yanzu ba. Inda ta ɗauki maganar mamin, da zuciyarta bata ɗauko mata ciwon da zai jima yana damunta ba. Ta yi da na sani. Da na sani mai girman gaske a filin duniyarta. Ba cewa ne ki tsaya a tsaye ba, zama zaki. Muryar Jamal ta katse mata bakin tunanin da ke haifar mata da ciwo mai girma. Numfashi ta ja kafin ta sauke idanuwanta zuwa ƙasa, tana taka a hankali har ta isa kusa da kujerar da Jamal yake zaune. Ta ɗora ƙugunta kaɗan kamar wacce take kan ƙaya. Haka ta shiga yatsa na fuska, zuciyarta na matsiya da wani irin matsanancin haushi da takaicin kanta. Domin bata ga laifin kowa ba sai nata. Inda bata je ba, Da duk hakan ba za ta faru da ita ba. Me yasa haka, Nusaiba? Me yasa kika ƙi jin maganar mami haka? Ban san ki da taurin kai ba. Ban san ki da kalar wannan halin ba. Me yasa kika canza, Nusaiba? Jamal ya faɗi cikin taushin murya da kuma alamun damuwa a cikinta. Zuciyarta ta ji ta sake harbawa. Ji take kamar ta ɗaura hannu a kata kurma ihu. Don wani irin tukuki take jin zuciyarta da ruhinta na yi. Ji take ta tsani kanta sosai da sosai. Yau rana ɗaya ta ji takaicin kanta. Yau rana ɗaya ta ji bata kyauta kanta ba da maminta, har da yaya Jamal. Don ta tabbatar shi ma dole ya ji damuwa a zuciyarsa, musamman kan batun da mami ta yi a kanta na ƙin yi mata biyayya da bin ra'ayinta. Rintsa idanu ta gami da buɗe su lokaci guda, ta shiga motsa leɓanta a hankali.
Ya Jamal, can nake so fa dama.
Saboda can kike so ya baki damar ƙin yi wa mami biyayya? Ya faɗi da nuna alamun ransa ya sosu.
Mm fa, ba haka ba ne ya Jamal.
Ya isa haka. Mami ta tare su tana miƙewa. Amma mami, komai ya wuce Jamal, a bar magana. Ta sake katse shi tana wucewa zuwa sashen ɗakinta. Shiru ne ya gilma tsakaninsa na ɗan wani lokaci. Zuciyoyinsu gaba ɗaya sun miƙa su wani sashe na daban. Musamman Nusaiba, da zuciya take faman tariyo mata da abin da ya faru da ita a kamfanin, da haɗuwarta da Faruk Ma'aruf Kutugi. Miƙewa ta yi a hankali kan ƙafafunta, da take jin su kamar za su watsar da ita akan lallausan kafet ɗin. A hankali ta ja numfashi, zuciyarta na ƙara matsewa waje guda. Leɓanta take tura cikin bakinta tana cizawa. Ba ta so ta ce komai, ba ta buƙatar ta bar harshenta ya ɗaga har ya furta wata kalma guda a yanzu. Ta tabbata idan ta yi gangancin yin hakan, sosai abin da ke damunta a gurbin zuciyarta zai fallasu. Alƙawari ta yi wa kanta, alƙawarin da ba ta so ya karye. A ƙasan zuciyarta za ta binne komai, ba za ta fallasa ba. Kina takura kanki da yawa, Nusaiba. Ban san me yasa ba. Rayuwarki nake kallo daban a filin duniyan nan. Ban san me yasa hakan ba. Kin zaɓi rayuwa a hagu wacce bana tsammanin za ta kai ki inda kike muradi. Muryar Jamal ta jiyo a saitin kunnenta na dama. Da sauri ta rantsa idanta. Kafin ta ɗaga ƙafafunta tana ci gaba da taka su a yadda suke. Ɗakinta ta nufa, zuciyarta da wani irin yanayi. Ta tura ƙofar ta shiga, sai kuma ta tsaya cak daga bakin ƙofa, tana bin ɗakin da kallo kamar wacce ta ga wani sabon abu. Tsararren ɗaki ne mai cike da kayan more rayuwa. Komai na cikinsa dangin su furnitures, duk pink kala ne masu kyan tsari da burgewa. Ƙarasawa ta zauna a bakin gado tana rufe idanu, game da tallabe haɓata da hannayenta biyu. Sosai take jin zuciyarta na ƙara buɗewa, tana ƙara wasafo mata Faruk Ma'aruf Kutugi. Mutumin da take jin sunansa yana karaɗe waje da yawa. Tun da take bata taɓa ganinsa a zahiri ba, bata taɓa kawo kanta za ta gan shi ba. Amma yau rana ɗaya, kaddara ta zano mata shi cikin filin duniyar rayuwarta, wanda bata sanya za ta fuskanci al'amarin ba. Sosai zuciyarta ke taɓuwa a yadda ya dube ta bayan ta isa gare shi. Bata taɓa kawo kanta shi za ta tarar ba. Yes, come in. Abin da ta ji an faɗa kenan da wata irin murya mai ɗauke da izza. Kafin ta riƙe handle ɗin ƙofa tana saita numfashinta gami da nutsuwarta da take jin tana ƙoƙarin yi mata ƙaranci. Rintse idanunta ta yi, sannan ta tura ƙofar a hankali. Tana mai sanya ƙafafunta cikin ofis ɗin da take jin wani irin ƙamshi na dukan hancinta. Yana wucewa can cikin kwanyarta. Ta ji zuciyarta ta buga da wani irin yanayi, hakan yasa ta buɗe idanuwanta sosai da sosai, tana saukewa a saitin cikin ofis ɗin. Zaune ta hango shi akan tebur ɗin da ke ɗauke da fayil-fayil da sauran tarkace. Mamaki ne ya ɗan taɓa mata zuciya, ganin yadda ya zaman, bayan ga kujera ta asali da aka tanada don zama a kanta. Amma duk ya ture, ya haye inda aka tanada don aje duk wasu kayan da zai duba dangin su files. To, masu saurare, da fatan za ku biyo ni a cikin wannan labari domin jin salon tafiyar rayuwar Nusaiba da kuma me take kunshe da shi. Ga dai ta nan tana ta neman aiki, kuma ta zo kamfanin da ta ga mutumin da bata yi tsammanin gani ba. Shin wace ƙaddara ce a tsakaninsu? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.